أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحكام النون الساكنة والتنوين. وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفى. الإمام الجزري أبيتي نستين دبير يفارد أحكام النون الساكنة والتنوين. يتي وحكم تنوين، hukuncin tanwini wa nunin da kuma nunin sakina, yulfa bi ma'ana yujad, wa'inda aka sama a cikin Alkur'ani mai girma, to suna da hukunce-hukunce guda huɗu: izharun, idghamun wa qalbun, ikhfa. Wayannan su ne hukunce-hukuncen ahkamun nun sakinati wa tanwin: al-izharul halqi, al-idgham, al-iqlab da kuma al-ikhfa'ul haqiqi. Tun aka ce hukumar tanwini, to menene tanwini? At-tanwin lughatan at-taswit. Abin da aka ce ma tanwini ga luga shine at-taswitu, fitar da sauti har ya zama ana jin sautin naka, to shine at-taswit. Wasu lahan a bayanin malamai kuma shine shi tanwini huwa nunun sakinatun za'ida, shi nu ala daurara ce amma ta ƙari, talhaqu akhiral ismi, wadda take riskar ƙarshen suna. Wato duk inda ka samu tanwini to zaka same shi a ƙarshen suna yake, baya zuwa farkon kalma, baya zuwa tsakiyar kalma, sai dai ƙarshen suna, ƙarshen kalma kuma suna. An fahimta ko? Kamar ka ce aliman, ka ce sami'an, bashiran, nadhiran, duka wannan zaka same shi ƙarshen suna ake samun at-tanwin. To in kace talhaqu akhir al-ismi, to sunan kawai ake samun tanwini a wuri. Alhali a cikin Alkur'ani mai girma wasu fi'ilai guda biyu sun zo da tanwini, kuma an samu harafi ɗaya a cikin Alkur'ani ya zo da tanwini. To akan wayannan fi'ilan guda biyu da kuma wannan harafin ɗaya da ya zo da suka zo da tanwini, to sai malamai suka ce bai kamata a ce akhir al-ismi ba, kamata a ce akhir al-kalma. To akhir al-kalma ya ƙunshi suna da fi'ilin da kuma harfin baki ɗaya. Bayan mun ce at-tanwin na zuwa ƙarshen kalma ta suna, to akwai fi'ilai guda biyu a cikin Alkur'ani mai girma wanda da su ma sun zo da tanwini, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala yakunan min as-saghirin a cikin suratu Yusuf. Yakunan tanwini ne wasu guda biyu na fatataini da alif, amma asalin su nunu tawkid ce al-khafifa, wala yakunan, wala yakunan. To me kun nunu ta hito a matsayin nunu tawkid al-khafifa, sai aka yi tanwini a cikin Alkur'ani. A cikin rasmi ya zo tanwini, wala yakunan min as-saghirin, to sai zama yakunan tanwini ne. An gane ko? Kuma akwai kalma ɗaya ta biyu shine lanasfa'an bin nasiya a cikin suratul Alaq. Ita ma lanasfa'an asalinta nuna tawkid al-khafifa, to amma kuma Alqur'ani rasmi ya rubuta ta da tanwini, lanasfa'an, ainun ce mai wasu biyu sama da alif, lanasfa'an, amma asalin su lafazin nunu sakina ce wadda nunu ita na nunu tawkid al-khafifa. Yakuna min as-saghirin lanasfa'an bin nasiya, wayan duka su ilai ne kuma sun zo tanwini. Kaga yanka ce akhir al-ismi an dai su kenan. Sai kuma akwai wato harfi ɗaya a cikin Alkur'ani inda Allah ke cewa wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Wa idhan, wannan idhan tanwini gare ta, wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima a cikin suratul Nisa. To wannan idan fatahatani ne kuma da alif, idan tanwini ne, kuma wannan idan ba suna ba ne, ba aiki ba ne, harfi ne. Ana tabbata mi harful jaza. Na'am. Annunu sakina hiya allati la harakata laha. Nunu sakina ita ce wadda ba ta da wasali, almajzuma. Na'am, sai ce izharun idghamun wa qalbun ikhfa. Wato hukunce-hukuncen nu'ara daurara da fado wasu loli guda huɗu ne. Akwai al-izharul halqi, akwai al-idgham, akwai qalbun ko kuma al-iqlab, sannan akwai al-ikhfa'ul haqiqi. Sai ce fa inda harfil halqi azhir wadghim fi al-lam war-ra la bi ghunnati lazim. Fa inda harfil halqi, a wajen harafin makoshi, bi ma'ana fa inda hurufil halqi, a wajen harufan makoshi, azhir.
To kai al-izharul halqi. Kaga harfan izhar ko kuma harfan makoshi guda shida ne. Muna da biyu ƙasa a ƙasar halqi, biyu tsakiya wasdul halqi, sannan biyu a sama adnal halqi. To waɗannan su ne inda harfan makoshi ke fita, kuma saboda suna fita a cikin makoshi ake kiran wannan hukunci al-izharul halqi. Huruful izhar guda shida ne, kuma dukan su suna fita ne a cikin makoshi. Alhamzatu wal ha wal ayn wal ha wal ghain wal kha, wa yajma'uha awailu qawlika. Sannan farko farkon wa'annan kalmomi a cikin fadarka za su tara su. Akhi haka ilman hazahu ghaira khasirin. A cikin wannan baiti na waƙa mun tara harfan izhar guda shida. Akhi alhamzatu, haka alha, ilman al'ain, hazahu alha, ghaira alghain, khasir alkha. Akhi haka ilman, dan uwana ina ma hannunka mai sanda da ka nemi ilimi. Hazahu, domin duk wanda ya tara ilimi ghayr khasirin, ba mai tabewa ba ne zaman duniya. Al-izharu lughatan al-bayan, izhari ga luga ana nin al-bayan, fitowar abu a fili. Wasilahan, a bayanin malaman tajwidi shine ikhraju kulli harfin min makhrajihi, fitar da kowane harfi daga mafitarsa, min ghairi gunnatin, ba tare da gunna ba. Nunu sakina ana samun ta tare da harfin izhari, wani lokaci ta zo kalma ɗaya tare da harfin izhari, wani lokaci kuma su zama a cikin kalma biyu. A harfin nunu sakina ko ta nuni daban, sannan harfin izhari shi ma ya zo kalma daban, sun zo a cikin kalma biyu. To ana samun haka, kamar ka ce man amana, kaga wannan kalma biyu ne ko? Sannan kana samu anhu, kaga wannan kalma ɗaya kenan. Na'am, to aka samu a haka. Shi ko tanwini akwai da shi ka same shi, zaka same shi a cikin kalma biyu ne yake zuwa. Tanwini zai zo ƙarshen kalma ta farko, sai harfin izhari ya zo a farkon wata kalma. A ko da yaushe shi yana zuwa cikin kalma biyu. Amma nunu sakina tana zuwa a cikin kalma ɗaya, tana zuwa kuma a cikin kalma biyu. Na'am, ga misalai na tatbiki na waɗannan harfa na izhari. Misalin alhamza a cikin kalma ɗaya, wahum yan'auna anhu wa yan'auna an. Kaga yan'auna, yan'auna, nun sakina ce da alhamza a cikin kalma ɗaya. A cikin kalma biyu kuma man aman, man aman, man nun sakina daban, sannan amana alhamza kuma daban a cikin wata kalma, kalma biyu kenan. Sai tanwin azabun alim, kaga tanwini na dammataini, sai kuma hamza ya zo a cikin wata kalma, kaga kalma biyu kenan. Da ba mun ce tanwini baya zuwa sai a cikin kalma biyu. To sai al-imam al-Jazari ya ce wadda ghim fil lam war ra la bi ghunnati lazim. Sai ya ce kuma sai kai idgami a cikin lamun da ra'un. Wannan idgamin za ka yi la bi ghunnati lazim, ma'ana lazima bila ghunnatin. Wannan idgamin za ka yi to ya lazimce ka ba tare da yin gunna ba, shine al-idgham bila gunna ko al-idgham kamil, idgham wanda bai da gunna. To shine yin idgami a cikin ra'un da lamun wanda kuma bai da gunna lazim, wannan shine ya wajabta kuma shi ya lazimci makaranci alqur'ani mai girma. Menene al-idgham lughatan? Al-idgham lughatan al-idkhal. Abinda aka ce ma idgami ga luga shine al-idkhal, wato shigar da abu cikin wani. Wasu lahan a malaman tajwidi kuma shine isalu harfin sakin, wasu kuma suka ce idkhalu harfin sakin, duk ma'ana ɗaya ne. Isalu harfin sakin shine sadar da ko shigar da harfi mai ɗauri. Wani harfi ne mai ɗauri wanda za a shigarwa? Annun sakina wa tanwin su ne harfin sakin. Bi akhar, ka shigar da su a cikin wani harafi mutaharrikin, harafi mai wasali. Wani harafi ne mai wasali? Shine harafin idgami. Bi haythu yasirani, har ta inda za su iya kasancewa su biyu ɗin nan da nunu sakina da harfin idgami ko tanwini da harfin idgami, su zama harfan wahidan mushaddidan, harfi ɗaya mai shadda. An gane ko? Sai aka ce min jinsin thani, daga jinsin harafi na biyu.
To nunu sakina ko tanwini su ne jinsi na farko. To su za a shiga cikin jinsi na biyu, wato harafin idgami. Walakin la ya'lamun. Nunu sakina ce walakin, sai an ka shiga da cikin lamun wata zo bayanta, sai ka ce walakin la, ba za a ji sautin nunu sakina ba. Kayi al-idghamul mahab, tsantsan idgami, ko al-idghamul kamil, sai ka ce walakin la ya'lamun. Hudan lil muttaqin. Sai misalan ra'un: min rabbihim ghafurur rahim. Na'am, al-imam az-Jazari ya cigaba cewa wa adghiman bi ghunnatin fi yu'minu illa bi kalmatin ka dunya anwanu. Yace wa adghiman, sannan ka yi idgami bi ghunnatin mai gunna. Al-idgham ya kasu gida biyu: akwai al-idghamul kamil wancan da muka ambata, to yanzu ga dan uwan shi idgham bi gunna, shine na biyu. Kai idgami mai gunna wanda ake kira al-idghamun naqis. Kai idgami mai gunna fi yuminu, a cikin kalmar nan ta yuminu. Yuminu, kaga yuminu muna da ya'un da wawun da mimun da nunun. Dama in ka haɗa harfin idgami guda shida ne, yarmaluna. To lamun da ra'un mu ambace su a wajen al-idgamul kamil. To dan kaga huɗu suka yi saura. To yuminu su ne sauran guda hudun na al-idgamun naqis ko al-idgham bi gunna. Yuminu, yanmu, yanmu, yuminu, duka harfa ɗaya ne. Sai ce to duk inda wannan harfa guda huɗu suka taho, to zaka idgham an-naqis. Sai ce illa bi kalmatin, sai wa inda ya zama an samu kalma wadda da harafin nunu sakina da kuma harafin idgami sun zo a cikin kalma ɗaya, shine illa bi kalmatin, sai wa inda aka samu idgami a cikin kalma ɗaya, da nun sakina da harafin idgami sun zo cikin kalma ɗaya. To in aka samu haka ba za a yi idgami ba, sai a wani hukunci da ake ce ma al-izharul mutlaq, al-izharul mutlaq. To sai ce kalmomin nan da ake iya samun nunu sakina da harfin idgami sun zo kalma ɗaya, wanda za a yi ma hukuncin al-izharul mutlaq, sai ce ka duniya, kamar dai wannan kalma ta duniya, nunu sakina da ya'un sun zo a cikin kalma ɗaya, duniya. Wannan al-imam al-Jazari yana sanar da mu cewa kenan harafin idgami dole ne ya zama a cikin kalma biyu. Nunu sakina ta zo a cikin ƙarshen kalma, sannan harafin idgami ya zo a farkon wata kalma. Shi ba kamar yadda muka yi a wurin izhar ba, muka ce izhar nunu sakina na ya zama cikin kalma ɗaya, tana ya zama cikin kalma biyu. To shi al-idgham dole ne ya zama nunu sakina ta zama kalma daban, sannan kuma harfin idgami ya zama shi ma a cikin kalma daban. Wannan ka'ida ce tashi. To don haka dunya a nan ba a samu wannan sharadi ba na cewa nunu sakina ta zama daban, harfin idgami ya zama daban, sai ya zama dunya da nunu sakina din da ya'un duka sun zo a cikin kalma ɗaya. To a nan haƙƙinta ya wuce idgami, sai ka mata hukuncin al-izharul mutlaq, sai ka ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, dunya, sai ce anwanu. Kaga wannan anwanu misalin ne ya kawo, duk da misalin baya cikin Alqur'ani mai girma. Mu misalan da muke kawo dole su zama cikin Alqur'ani, amma cikin waƙa ne. Sai ce ka duniya anwanu. To anwanu misali ya bayan nuna sakina da wawun a cikin kalma ɗaya, amma kuma wannan ba kalma ba ce Qur'ani. A wasu littafan Jazariya ta rubuta ka duniya sinwanu, ka duniya sinwanu. To kaga wannan sinwanu, sinwan shi ke cikin Alqur'ani. To wasu sun zo da sinwanu, wasu ka zo da anwanu. To anwanu kaga ba kalmar Qur'ani bace, amma misali ne yake nan ya kawo. To wannan kalmomi da suka zo da nun sakina da harfin idgami a cikin kalma ɗaya, kalmomi guda huɗu ne a cikin Alqur'ani. Na ɗaya mu ambata shine dunya, na biyu bunyan, ka annahu bunyanun marsus, sannan kuma sai wawun, qinwanun daniya, sai kuma shinwanun. Waɗannan su ne kalmomi guda huɗu a cikin Alkur'ani waɗanda ake yi ma al-izharul mutlaq. An fahimci ai wannan ko? Na'am. Sai misalan al-idgham an-naqis, ga misalan ya'un. Man ya'mal, nun sakina da ya'un min kalimatayn ko? Wa barqun yaj'aluna asabi'ahum, barqun yaj'aluna, tanwini da ya'un. والقلب عند الباب غنة كذا Likhfa lada baqi al-huruf ukhidha. Al-imam al-Jazari a baiti na 68 yake cewa wal qalbu inda al-ba, wato yin iqlabi hukunci na uku daga cikin hukunce-hukuncen nuna sakina wa tanwin shine al-iqlab din. To sai ga iqlabi inda al-ba'i, a wajen da ba'un ta zo bayan nuna sakina ko ta zo bayan tanwini, bi gunnatin. Sannan wannan iqlabin da zaka yi shi tare da gunna a cikin nuna sakina ko cikin tanwini waɗanda aka juya suka koma mimun sakina. Kada likhfa, haka nan kuma zaka yi hukuncin al-ikhfa, al-ikhfa al-haqiqi, hukunci na huɗu a cikin hukunce-hukuncen nu'ara daurara da faduwar usulloli. Lada baqil hurufi, shi harufan ikhfa'i ukhidha an riko su ne lada baqil huruf, a wajen sauran harufa waɗanda suka yi saura idan aka ɗebe harufan al-izhar da kuma al-idgham da kuma al-iqlab, sauran harufa guda 15 to su ne harufan al-ikhfa'ul haqiqi. Na'am, da muka ce wal qalbu 'inda al-ba, yin iqlabi lokacin da ba'un ta zo bayan nunu sakina ko tanwin. Idan ka ce al-qalbu ko ka ce al-iqlab, duk ma'ana da yake gare su. Abinda aka ce ma al-iqlab lughatan shine tahwilu shay'i an wajhihi, juyar da abu daga fuskarsa. Wasu lahan a malaman tajwidi kuma huwa qalbun nun sakinati aw tanwin, shine juyar da nu'ala daurarra ko faduwar wasulloli ila mimin mukhfatin, zuwa mimun boyayya, bi gunnatin, tare da yin gunna, inda mulaqatihima lil ba'i, a inda suka hadu da ba'un. To lokacin ne za a yi hukuncin al-iqlab, kamar ka ce sami'an basira, an bihum, an burik. Hukunci na huɗu daga cikin hukunce-hukuncen nu'ara da rara da faɗuwa wasu loli shine al-ikhfa. Shi kuma al-ikhfa ukhidha, ana riƙon haruffan sane lada baqil huruf, abin da yayi saura na haruffa bayan ɗebe harufan al-izharul halqi da harufan al-idgham kamil da naqis da kuma harafin al-iqlab kwara ɗaya. To idan ka ɗebe wannan harfa guda 13, to saura harfa guda 15. To harfan nan guda 15 su ne harufan al-ikhfa'ul haqiqi. Al-ikhfa'u lughatan as-sitru, abin da ake cewa al-ikhfa ga luga shine as-sitru, wato suturta abu, ɓoye shi. Wasilahan a bayanin malaman tajwidi huwa an-nutqu bi harfin nun sakinati aw tanwin, shine furuci da harfin nu'ara daurara da faduwar wasulloli, bi sifatin bainal izhari wal idgham, da wata sifa ta tsakiya tsakanin izhari da kuma idgami. Arin min at-tasdid, kuma shi ikhfa'i ya tsiraita, ya barranta, ya wahinta daga shadda. Ma abqa'il ghunnati fil harf al-awwal, tare da wanzar da gunna a cikin harafi na farko. Harafi na farko shine nunu sakina ko tanwini. To a cikin su ne za a wanzar da gunnan kafin a shiga a cikin harfin ikhfa'i. Anan muka ce shi ikhfa'i hali ne tsakiya tsakanin al-izhar da kuma al-idgham. Wannan kamancece ne aka yi da cewa yayi kama da izhari ta wani ɓangare, kuma yayi kama da al-idgham ta wani ɓangare. To wannan kamancece ne da yi da waɗannan guda biyu din ya zama ya ɗauki sifar izhari ta wani gehe, sannan kuma ta wani gehe ya ɗauki sifar al-idgham. Harfa guda 15 su ne harufan al-ikhfa'ul haqiqi, waɗanda Sulaimanul Jamzuri ya kawo a cikin Tuhfatul Atfal, ya ce shif zatana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa dha zalima. Waɗannan su ne harfa guda 15 da suka zo a farko-farkon kalmomin waɗannan baiti da makaranta. Na'am, bayan wannan kuma shine sai mu ce akwai harfa guda biyar Daga cikin haruffa guda 15 na al-ikhfa al-haqiqi, wayannan haruffa guda biyar, to gunnar su ana kaurara ta, ana kaurara gunnar waɗannan haruffa guda biyar, su ne sadun, dadun, da'un, za'un, qafun. Kenan in mun ga dama za mu yi cewa harfan ikhfa'i waɗanda suka zo a cikin harfan al-istila, khussa, daghatin, qizzin. To kaga ai daga ciki kha'un ne kawai da ghainun, ba harfan al-ikhfa ba. To sauran harfa guda biyar to ana kaurara gunnar su. Me yasa? Saboda su ma harfan kaurarawa ne, domin da harfin da ya zama cikin al-isti'la to yana nuna wannan harafi za a kaurara shi a wurin karantawa, za a daga harshe kuma za a kaurara shi. Misali kaga an salatihim, an tabaqa, unzur, min qabl, fa amma man tagha. Duka wannan harfa guda biyar duk inda aka same su za a kaurara gunnar su ta ikhfa'i, tare da su ma harfan guda biyar za a kaurara su. Amma sauran harfa guda 10 su kuma za a yi magunna su asiriri, ana kiransu gunna su gunna muraqqaqa, ana siririnta gunna su saboda su ma harfan ɗan siriri ne, ba a kaurara su. Sai muka ce maratibul ikhfa, shi kan shi ikhfa'i yana da maratib, yana da matakai ɗaya bayan ɗaya. Maratibul ikhfa, ikhfa yana da maratib thalatha, thalathatu maratib, wato matakai guda uku. Na ɗaya shine adinal ikhfa, adinal ikhfa wato ikhfa'i mafi zama kusa. Ana samun adinal ikhfa a wajen harfin ta'un da dalun da ta'un, harfin ta'un da dalun da ta'un. To duk inda aka samu nun sakina ko tanwini da wa'annan harfa guda uku, to wannan ikhfa'i ana kiransa adnal ikhfa. Ana samun aqsal ikhfa, ikhfa ya zama aqsa a wajen harfan aqsal lisan, sune alqaf wal kaf, alkafu wal qaf. Saboda mi? Saboda zaman su mafi nisa. Sannan ana samun awsadul ikhfa, awsadul ikhfa wato ikhfa'i na tsakiya, ana samun sa a wajen baqiyatul huruf, sauran duka harufa, harfin ikhfa'i guda 10 saura, to dukan su na awsadul ikhfa ne, tunda shi adna ya ɗauki guda uku, da ta'un da dalun da ta'un, shi kuma aqsa ya ɗauki kafin da kafin, kaga sauran guda 10. To sauran guda 10 dukan su na awsadul ikhfa ne. Na'am. Misali na tadbiqi a wajen al-ikhfa shine misalin sadun, an salatihim fansab rihan sarsara. Kan manta sadun na cikin harfin da ake kaura gunna su, saboda shi ma na cikin harfin kaurawa. Mun kawo misali na farko inda aka samu nunu sakina da sadun a cikin kalma biyu, sannan muka kawo fansabi, nunu sakina da sadun a kalma ɗaya, sannan muka kawo tanwini rihan sarsara, shi tanwini daman baya kasancewa sai a cikin kalma biyu. Misalin azzal, min dhikraha munziru man yakhshaha rafiqan dhalik. Wannan shine misalin zalun a cikin kalma ɗaya da kalma biyu da kuma tanwini. Wannan su ne misalan tadbiki na harufan al-ikhfa guda 15. Alamar da mushaf na alkur'ani ya sanya a wurin al-izharul halqi shine nunu sakina tashi, idan ka ganta zaka ga kan ha'un ha ƙarami, to kan nata kawai za a aza saman nunu sakina, to shi ka nuna wannan nunun izhari ne. Dama wannan alamomin ana sanya su ne ga wanda ma ko da ami ne, in muka ce ami wanda ba masanin fannin tajwidi ba, kama a ce leman kenan a turanci, wato mutumin da bai shiga gonar tajwidi ba. To shi in za ka mai alama ka ce mai ga harfin izhari, ka ce mai bai ganewa, sai ga masa cewa idan ka ga nunu sakina cikin Qur'ani, nunun sai ka ga kan ha'un da samanta, to izhari ne, shi ka huta da shi. Shi abin zai riƙa diba shine da ya ga nunu sakina ka ha'un, to izhari ne. Amma in ka ce mai harfin izhari shidda ne da wannan da wannan, to ka rikita shi, ka hita batun harfin ko nawa ne. Nunu sakina idan aka kan ha'un samanta, to shi kenan izhari ne.
Tanwini kuma na izharul halqi shine zaka ga cewa tanwinin harfan shi wato sun jerantu daidai da daida, ma'ana na sama bai tsere mana ƙasa ba. Idan fatahataini ne, to fataha ta sama da ta ƙasa sun daidaitu, sun jera daidai kamar karan ɗori. Haka ma in kasartaini ne, sun jera daidai kamar karan ɗori. Mun san karan ɗori guda bai wuce guda, daidai suke. Haka ma wajen dhammataini za ga an jera su daidai daida kamar karan ɗori, guda ta kalli guda. Na'am, a wurin al-idgham da kuma al-ikhfa al-haqiqi su alamomin su iri ɗaya ne. A wajen nunu sakina ta al-idgham da kuma al-ikhfa al-haqiqi, to nunu sakina za ka ta khaliya, ba ta da komi a samanta, babu dauri, ba komi a samanta. To wannan shi kan nuna cewa wannan nunu sakina imma ta idghami ce wa imma ta ikhfa'i ce. Haka ma a wurin tanwini iri ɗaya ne. Tanwinin su shine guda na bin ɗaya, ma'ana na sama to na ƙasan shi yana bi ne, ma'ana guda ɗan gota guda, kama ce sahun liman ne, guda na gaba guda na baya. Haka ba a wurin kasartai ne, guda ya ɗan gota guda, guda na gaba guda ɗan dawo baya kaɗan. Haka a wurin gwammatai ne, a wajen gwammatai ne ma guda ya gota guda. To wannan shine alamomin al-idgham da kuma al-ikhfa raqiqi. Shi ko al-iqlab shi ma na tashi alama ta daban. Nunu sakina tashi da tanwin nashi duka suna da alamomi. Nunu sakina a samanta, maimakon a yi wani ɗauri ko a yi wani misali, to sai a kawo ɗan mimo ɗan ƙarama saman nunu sakina ɗin. To wannan shi nuna alama cewa wannan al-iqlab ne. Shi kuma tanwini idan fatahataini ne, sai a yi wasali ɗaya sama, ɗayan sai ya zama mimo ɗan ƙarama. Ɗayan mimo ɗan ƙarama tana wakiltar gudan da ba a yi ba. Idan kasarataini ne, sai a yi wasali ɗaya na kasara, sai kuma a yi mimun ɗaya, sai ya zama mimun ɗaya ta wakilci ɗaya da ba rubuta ba. Haka ma a wurin dommataini sai a yi domma ɗaya, ɗaya kuma sai ta zama mimun ya ƙarama, ita ma ta wakilci domma ɗaya. Wa'annan su ne alamomin da ko da mutum ba makaranci ba ne, ba masanin ilimin tajwidi ba ne, to zai iya fahimta wa'annan alamomi na ya gane wannan shine al-izharul haqiqi, wannan shine al-idgham, wannan shine al-iqlab, wannan shine al-ikhfa'ul haqiqi. Alhamdulillah.